Baba Suda, Sarkin Labari.
Sabuwar fasahar na'urar nan ta AI ta koka kan yadda 'yan Najeriya suke yawan damunta da tambayar su kawai ta yaya za a yi su yi kuɗi a yanzu-yanzu.
To gaskiya ne, tambayar da mutane ke yawan yi, Najeriya fi komai, yaya zan yi kuɗi?
To sai kuma aiki mafi wuya da suke yawan saka ta, wai ta haɗa musu hotuna da bidiyo abin da ba a yi ba ma a gan shi kamar a gaske ne sai ka ce an yi shi.
Wasu na tambayata in ƙirƙiri musu suna da sifofi da launuka daban-daban, kuma ina dan shan wahala wurin aiwatar da hakan.
To malamai da manyan mutane masu mutunci yanzu duk suna cikin wani hali na fargaba da ɗarɗar, yanzu yanzu ka ji kif an ɓarar da mutuncin, an saka su a na'urar AI ɗin ana taujijjiga su babu yanda za su.
Daga nasiha akan fito fa, illar fito suka ce akai ma kaji irin shi, sai gani ina ta fito.
To wai ita AI ɗin nan dama don haka aka yi ta? Ko kuwa dai mu ne a hakan shi yasa muke hakan su ba hakan suke ba, wannan sai mun je cikin shirin. Wani al'amarin na daban kuma ya samo asali ne daga yadda aka yi zargin wani sangamin ƙato yana zuwa har shagonta Maidile wai yana siyan turare.
Yana zuwa shagona siyan turare.
To daga baya dai an yi zargin an shiga bayan abayoyi na mata a shagon an ɓuya an yi mai akai. Daga ya ɗan fara ɗagawa yana bankaɗa su a shagon wai ai yana yo odar irin waɗannan.
Sai ya ga abayoyi, sai yake cewa yana yi wa odar su daga Dubai.
To wai me ya faru ne kuma ya aka ƙare, ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda kuma za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta ƙasa NECO ta saki sakamakon jarabawar SSCE ta shekarar 2025, inda kashi 60.26 cikin ɗari na ɗalibai suka samu credit 5 da suka hada da Turanci da lissafi. Ita kuwa ma'aikatar inshora ta ƙasa ta ƙaddamar da wani agajin gaggawa da za a riƙa kula da mata da kuma jarirai da aka haifa da wasu matsaloli kyauta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, a wani ɓangare na tallafin da gwamnatin tarayya take baiwa mata da jarirai. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kawo ƙarshen dokar ta ɓaci na tsawon watanni 6 da aka sanya wa jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Maryam Awwal Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ɗalibai suke hawowa har kusan kan titi da sunan za su tare abin hawa.
Za mu fara da saƙon Karima Hafiza, cewa take shawara ga ɗalibai su daina wannan tsayuwar, gara su dinga rage tafiyar a ƙafa, saboda ni kaina wallahi ina rabin tafiya a ƙafa idan za ni makaranta. Saƙon Ruki Larki ko cewa take yi abin hawa suke jira don kowa ya je gida da wuri. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Mu je ga saƙon Walida Umar, inda take cewa masha Allah, yanzu wasu makarantun na gwamnati sun samu mota da ake ɗauko su kuma a mai da su. Sai dai duk da haka wasu ba sa shiga saboda cika motar da ake yi. Saƙon Riyal Yusuf kuwa cewa yake yi wallahi haka muke ta fama, amma kuma su ma masu abin hawan ko taimaka mana ba sa yi, sai dai mu ce Allah ya kyauta na yi nan. Allah dai ya kyauta ya ƙara kawo mana sauƙi da ilimi mai albarka, in ji saƙon Aisha Abdullahi Muhammad. Bari mu ƙarƙare da saƙon Alkasim Isa Sajarano, inda yake cewa gaskiya gudunmawar da suke buƙata shine gwamnati ta samar musu da motocin ɗaukar ɗalibai a Kano, saboda haka zai taimaka wa ɗalibai.
To, ai su ma wasu ɗaliban su da ya gano su a bayan mota ‘yar ƙurƙura an lodo su sai ka ce wasu kaya.
7:30 muke fitowa, mu ta tarar ɗan sahu ba su tsaya ba. Shine ya ga mun tsatsaya a gefen titi muna da yawa, kuma gashi lokaci ƙarfe 9 ma ta wuce.
Ka tari 'yan adaidaita, ka tari masu mashin, amma duk ba su ɗauke ka ba.
To, ala kawo mafita. Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wutar sabuwar fasahar AI take ta ruruwa a shafukan sada zumunta, abin da ba a yi ba ma sai a zauna a haɗa shi kamar a gaske sai ka ce an yi shi. Domin dai yanzu dan ɗan wani gyaran fuska da ƙara hoda ko gyaran jiki da mata ko maza suke yi a gansu kamar ba su ba, da an wuce wannan shafin ya zama tsohon yayi made in da. Ba ma a batun wani ɗauko murya a haɗa ta da hoto na gaske ko na ƙarya, kaga sai ka ce dama shi ne yake yin maganar, to tun a lokacin ake cin mutuncin masu mutunci.
Daga nasiha akan fito fa, daga nasiha akan fito, illar fito suka ce akai ma kaji irin shi, sai gani ina ta fito. Amma za mu haɗa a lahira, Allah zai ware waɗanda suka yi fitan da waɗanda suka sami fitan, duk za mu haɗa a lahira insha Allah.
To yanzu dai abin ya ma ci gaba, sabuwar fasahar AI ta kai matakin yadda za a ɗauko hoton wanda ake so a kuma sarrafa shi yadda ake so, a sa ya ringa yin motsi irin yadda ake so. Kai hasali idan an so ma sai a haɗa shi da wani abin na daban, ko a haɗa shi da wasu mutanen na daban, ko ma wata ce a gefe guda za a ɗauko a haɗa su, su ringa yin duk abin da ake so, sai ka ce da gaske ne. Wanda yanzu hakan ya sa malamai da manyan mutane masu mutunci duk suna cikin wani hali na fargaba suna ta ɗarɗar, don yanzu ka ji kif an ɓarar da mutuncin. Don ko ita ma kanta sabuwar fasahar na'urar AI ɗin da Suda ya tambaye ta sai da ta koka kan yadda 'yan Najeriya suke yawan damunta da tambayar su kawai ta yaya za su yi kuɗi a yanzu yanzu ba wata wahala. Da ma kuma aiki mafi wuya da suke yawan saka ta, wanda ta ce shi ne haɗa hotuna da bidiyo, abin da ba a yi ba ma a haɗa shi kamar da gaske ne sai ka ce an yi shi.
To gaskiya ne, tambayar da mutane ke yawan yi, Najeriya fi komai, yaya zan yi kuɗi? Wannan tambayar bata damuna, saboda halin rayuwa ya matse mutane, a gefe guda kuma. Wasu na tambayata in ƙirƙiri musu suna da sifofi da launuka daban-daban. Wasu lokutan sukan fi sauƙi, wasu kuma sukan fi ƙarfi saboda dan iyaka ko tsarin aiki, kuma ina dan shan wahala wurin aiwatar da hakan. Amma duk da haka, ni a shirye nake in taimaka, ko da tambayar kuɗi ce ko hoto, to zan taimaka maka sosai.
To fa sai dai ai haƙuri da zancen na sabuwar fasahar AI ɗin don Hausar ta ba fita take ba, kun san ba ta nan Kano ba ce. Amma dai jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki ta jiyo ta bakin wasu daga cikin masu yawan amfani da shafukan na sada zumunta don sele da baƙar mace ma ake gaya musu.
To, sunana Fatima Abubakar, wacce aka fi sani da baƙar mace. Ni ina amfani ne da shi idan ina buƙatar in yi ƙirƙira. To idan na ƙirƙira sai in tambaye shi akan abin da na ƙirƙira. Saboda kin ga ni fuskata nake bayyanawa, ba wai haɗe hotuna nake ba, fuskata kawai nake bayyanawa.
Wasu suna amfani da AI wajen ƙirƙiran bidiyo, abubuwan da bai dace ba, ko kaga sun sa malami yana rawa, abubuwa dai haka na shirme don su samu followers ko kuma su gina wani account ɗinsu. Amma ni na fi amfani da AI wajen ƙirƙiran hoto ne. Zan iya ƙirƙiran hoto mutum haka ko yana kuka ya riƙe allo a hannu yana cewa duk masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sa shiga aljanna.
To wai ita AI ɗin nan ma dama don hakan aka yi ta, ko kuwa dai mu ne a hakan shi yasa muke hakan, su ba hakan suke ba? Ga masani a ɓangaren Haruna Abubakar.
Shi kansa AI ɗin an ƙirƙire shi ne wajen warware matsaloli, wajen ɓangaren lissafi, wajen ɓangaren shigar da bayanai. Yana inganta lafiya sosai wajen ɗaukar ko karanta bayanai na X-ray. Yana kawo aiki da sauri da sauƙi fiye da mutum. Misali, sarrafa bayanai. Sannan akwai aiki mai maimaitawa. AI zai iya ta maimaita ma aiki, yana maimaita ma ba tare da an samu gajiyawa a kan shi ba da sauransu. Kuma sannan AI yana amfani cikin hikima da ƙa'ida domin amfanin al'umma. Ya danganta da yadda ka iya amfani da shi, ka iya sarrafa shi, ka iya gaya masa abin da kake buƙata. Gwargwadon yadda kai masa bayani, gwargwadon yadda zai baka amsa akan haka.
To su ma dai al'umma da muka wallafa labarin a shafinmu na Facebook sun muhawara a kai. Baba Gaza, me suke faɗa?
Za mu fara da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya, ya ce Baba Suda, ai mu ƙasa Najeriya ba mu iya utilizing ilimin zamani fiye da harkar shashanci ba. Fata dai Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ummu Amatu Rahman take cewa kamar dai 'yan Najeriya ɗin su ne suke mai da abin haka, don ba don hakan aka yi ta ba. Zuba Usman Yusuf ya ce Suda, AI ɗin ce ta koka da tambayar da 'yan Najeriya suke yi? To ai mu 'yan Najeriya duk abin da zai shigo sai mun fi mai kora shafawa, kai dai Allah ya kyauta. Abdullahi Isa Garko ya ce ai babu ruwan waɗanda suka yi na'urar AI domin ba su yi domin a ci mutuncin kowa ba, duk wanda ya ci mutunci to wannan ra'ayin kansa ya bi, ba wai ra'ayin AI ba. Amma Aminu Tako Rano ya tattako da ra'ayinsa, ya ce su da aini na ɗauka ma tambayarsa suke taya za su samu abinci su ci su ƙoshi, daga nan sai ya buga min ayar tambaya. Ko da yake dama fa ɗan Najeriya idan ya ci ya ƙoshi to fa ya fi kowa ƙwarewa ta fannin shegantaka, haka dai ya rubuta a ra'ayin nasa, duk da kalmar ta yi nauyi. Zahardin Lawan mazaunar Tanko ya ce lalle Baba Suda, dole 'yan Najeriya su yi tambayar yadda za su yi kuɗi ba don komai ba irin tafkar da suke sha a wannan zamani. Yayin da Ɗahiru Ɗan Jufaki Abban Hanif ya ce gaskiya 'yan ƙasa suna cikin wani hali mara kyau, shi yasa suke tambayar AI yadda za su samu kuɗi, sai dai mu ce Allah ya gyara. Excellency Sarauta ya ce gaskiya ni ma ina tambayar ta saboda ai an ce na'ura ce mai basira, shi yasa nake tambayar ta ta ya zan yi kuɗi cikin sauƙi kuma a ƙanƙanin lokaci. Ibrahim Ɗanbaje ya ce fatan alkhairi Baba Suda, ni dai fatan da zan ma kenan. Dini Zaki ya ce Baba Suda, komai na ɗan Najeriya musamman ne, kaɗan daga cikin aikin 'yan ƙasar mu Naija kenan. Daga nan sai ya murmushi, ba mu san dai abin da ya sa shi ba. Na so ɗaukar ra'ayin Baita Abakar Dotsa da na Mansur Sani Unguwar Taiki da ra'ayin Sani Ciyama Rijiyar Lemo da na Saifullahi Sadiq Isa Kubaraci da Abba na Gali Yar Gaya da Muhammad Nasir da ra'ayin Abubakar Mai Maja Kura da Abba Hukuma Kibiya, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Kuma kafin shirin ya ɗora, za mu je wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To a nan kuma wani al'amari ne na daban wanda ya samo asali daga yadda aka yi zargin wani sangamin ƙato yana zuwa har shagon wata mata a Maidile. Tsawon lokaci yana siyan turare a gurinta, daga baya kuma aka yi zargin an shiga bayan abayoyin mata an ɓuya an yi me aka yi. Aka yi ta tunanin wai me ya faru ne kuma ya aka ƙare. Ashe abayoyin shagon ya ɗan fara ɗagawa yana taban kaɗa su, wai ai yana yo odar irin waɗannan, ta bashi kuɗi ita ma ya yo mata, ta kuma bashin har ₦1,100,600. Kuma tun da ya dafa sai kawai ya layar zana ya ɓatan dabo, wayar ta ma ya daina ɗagawa kusan shekara guda. Kuma cikin ikon Allah sai gashi a wannan karan su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar Fiya-fiya sun kamo shi.
Ta tura min 1,600,000.
To ina kuɗinta?
Wallahi ranka ya daɗe, yanzu dai babu kuɗi, amma ga mota ta ajiye. Nan da jibi za a nemo kuɗinta a bata, ko kuma in kawo mai sayan mota in saya in bata kuɗinta. Wallahi ban taɓa ba. Wannan ne kawai, wannan ma tsautsayi ne, ban taɓa ba.
To tsakaninka da Allah, wannan laifin da ka aikata me sunan shi?
Damfara.
Yana zuwa shagona sayan turare, sai ya ga abayoyi, sai yake cewa yana yi wa odar su daga Dubai. In ba shi kuɗi zai Kawo mini. To da na bashi shiru shiru, in na kira shi a waya ma baya ɗagawa kwata-kwata.
Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda, kuma abin da muke kira ga mutane, mutane su dinga taka tsantsan.
To Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Al'umma kuma sai a kiyaye. Za mu je ga bitar rahotannin 'yan zazu.
Rahotannin namu na 'yan zazu za mu fara ne da na Yusuf na Daba Ismail, wanda ya duba kan ci gaban da ake samu dangane da aikin layin dogo wanda ya tashi daga nan Kano zuwa jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar.
Daga nan dai zuwa Dawanau dai nan duk an zuba masa birji, ya haura ya tafi, ba mu san dai iya inda kuma ya tsaya ba da wannan aiki. Ana nan dai ana yi.
Domin yawan zirga-zirga na mutane ma yanzu ya ƙaru fiye da da, saɓanin lokacin da aikin bai zo ba.
Shi kuwa Adam Abubakar Indallahi a zazin nasa zantawa ya da wani mai wankin hula wanda ya dogara da aikin nasa yake kuma iya riƙe kanshi da iyalan shi.
Iyaye da 'yan uwa duk suka ringa kwara mana ƙwarin gwiwa har muka kasance wannan lokaci. Akwai ƙalubale da yawa, amma wannan duk ba wani abu bane ba, tunda tana rufa mana asiri da 'yan uwa da abokanan arziki.
Shi kuwa zazin Hassan Mamuda Ya'u duba ya kan yadda tawagar gwamnatin tarayya ta yadda mikiya asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke nan jihar Kano, har ba kuma ta bayyana ƙudurinta na samar da tashar wutar sola domin amfanin asibitin.
Cike da Allah mun zo wannan asibiti domin mu kaddamar da wannan aiki da za a fara shi a yanzu. Kaya sun zo wannan asibiti, kuma shi shugaban inda aka aje wannan kuɗi wanda su ne za su yi wannan aiki ya tabbatar mana cewa insha Allahu nan da wata 3 za a gama wannan aiki.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za a je wani sabon rahoton daga 'yan zazu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dawuwar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki 'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.